Masoya masu sauraron wannan tashar tamu mai albarka, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu da sabon labari wanda za mu fara kawo muku shi insha Allah tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Barista Fauziya Tasi'u Umar ita ce mawallafiyar wannan labarin mai suna Sign Marriage. Yanayin tsarin labarin nan baya buƙatar tambaya, adult content ne. Please, kar ki bibiya in kin san ba za ki jure ba. Sai ku biyo mu, yanzu za mu shiga shirin a kashi na farko. Yanayin zafi ne sosai, rana ta buɗe, mutane sai zufa suke, inda kowa ke neman inuwa don samun sauƙi daga wannan rana mai kaɗa azaba. Cikin wannan ƙwalleliyar rana wata matashiyar budurwa ce zaune gaban kaskon awararta. Tana suya duk da kasancewa asali a inuwa ta zauna. Yanayin juyawar duniya ne ya mayar da ita rana. "A bani awara," abin da wani yaron da ba zai gaza shekaru 5 ba ya furta kenan. Ɗagowa ta cikin sanyin yanayinta na halitta ta ce, "Ta nawa?" A cike da ƙosawa zafin ranar yaron ya ce, "Ta 500, please ki kawo min motar can, zafin nan zai iya kashe ni." Cikin nuna damuwa ta fara zuba awarar, zuciyarta a cunkushe da saƙonnin tambayar kai. Wai zafin rana zai iya kashe shi, to mu me yasa bai kashe mu ba? Ko dai halartar mu ta bambanta ne? Ajiyar zuciya dai daidai lokacin da aka danna mata hon, ta miƙe ta nufi motar, ta ƙwanƙwasa aka zuge windon. Wata matashiyar kyakkyawar farar mace ce zaune cikin motar, ta ɗago idanunta suka sauka saman na Batul, wadda ta tsaya kallon ni'imar Ubangiji. Tabbas ta yarda masu kuɗi sun tafi da jin daɗin duniya. Wani sanyi da yake ratsa hannunta ya sa ta jin wani sauƙi na ratsa zuciyarta. Daidai lokacin da matar ta ce, "Yauwa, na ji awarar taki da daɗi, ƙaro mana ta 1000, amma kar ki soya, ki ba mu ɗanye." Jinjina kai ta cike da mamaki ta juya tana ayyana, yanzu iya awara sun sai ta 15, to abinci fa? Ta sani a gidansu daga ita har innata taliya IRS ta 750 ita suke ci da dare, su rage ta ɗumame, da rana kuma kowa ya ci awara 200. Tabbas masu kuɗi su ne da duniya. Ko iya fatarsu ta nuna sirrin jin daɗin da suke ciki. Yanzu dubi wannan lumtsumemiyar motar da wannan mata take ciki, kuma fa ta ce. Da sanyin jiki gami da kwaɗaituwa ta kai musu awarar, aka miƙo mata tuke ta karɓa. Ta duba kuɗin hannunta ta ce, "Ba ni da canji, hajiya." Murmushi ta ce, "Kar ki damu, ki riƙe canjin, za mu ke zuwa muna siyan awara. Na ga kina da tsafta, auta mu je ko?" Kaɗa mata kai suka ja motar suka tafi, suka bar Batul da saƙar zuci. Wani ɓangare na zuciyarta na ayyana mata dole fa ta yi amfani da damarta, ita ma ta yi kuɗi, don ba ta ga dalilin da zai sa talauci ya haife ta, ya mutu ya bar ta uwarta ta yi ta fafutuka a kan iya ci da sha da abin da ya shafi karatunta ba, kuma ta mutu a haka ba tare da ta huta ba. Dole ne daga wannan lokacin ta ɗaura ɗamarar yaƙar talauci daga sashinta. Wannan rayuwa ta suyar awara ta ishe ta. Bata ji sanda aminiyarta Jana ta zo ba, sai da ta ji an ɗala mata duka ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Suka kalli juna ganin yadda Jana take wani yauƙi, fatarta ta yi haske wani luf sai glowing take, ya sa Batul sauke ajiyar zuciya ta ce, "Daga ina Jana?" Murmushi ta ce, "Daga neman kuɗi, Batul." Sake kallonta ta yi sosai, za ta yi magana wayar Jana ta yi ringing, ta ɗaga tana wani lanƙwashe murya ta ce, "My Zuma, kana ina?" Murmushi ta yi ta ce, "Sai kewar tsumammiyar antina ɗinka mai mantar da ni duk wani daɗi na duniya. Please, yaushe za ka shigo Najeriya ne?" Narkar da kai ta ce, "Ok, babu damuwa, zan yi tunani akan hakan. Ya abokinka mai siffar mazan aljanna?" Dariya ta ce, "Haba dai, kawai ina tausayin sa ne, gashi da ƙyanƙyami, gashi ya nace sai ya yi soyayya da baƙar fata. To ta yaya wannan labarin zai yi?" Sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kar ka damu, zan ga mai zai faru." Daga haka ta kashe wayar suka tashi suka jera ita da Batul suka nufi gidansu. Gida ne ɗan ƙarami duk da ba wani gyara yake samu ba, amma bai nuna jin jiki ba. Ɗaki biyu ne a gidan sai aljihun zaure wato ɗakin zaure, sai kicin da bayi. Da sallama suka shiga. Inna mai idon cin naira ta taso da sauri ta tare su tana cewa, "In ce dai ka ƙare a wayar Batula, wallahi na tsani kwantai a rayuwata, sai ka ce ba budurwa ba, ke kenan a kwantan aura." Cike da ƙosawa ta ce, "To inna, na ga dai yau ta ƙare duka, ga kuɗinki." Ta zaro ta bata tare da rage 'yan canjin da aka bar mata, ko ba komai ta sai mai ita ma ta yi kyau kamar sauran 'yan mata.
Ɗaki suka shiga, suna shiga Jana ta zazzage jakarta, sai ga wasu kalar kuɗaɗe sun zuba a tabarmar kwanciyar ta Batul da wani kwali ɗan ƙarami. Zaro idanu Batul ta ce, "Wannan wani irin kuɗi ne, Jana?" Dariya ta ce, "'Yar ƙauye, to yau wani sabon kamu ne. Na faɗa miki wani guy ne Allah ya haɗa ni da shi. Ya romance kawai ya yi min wannan kyautar $1,000, kin gan su nan? To wannan idan ya ci ni sai ya ke ni." Rufe bakinta ta ce, "Me romance, Jana? Ni wallahi tsoro kike bani." Murmushi ta ce, "Ya fi sex daɗi fa, guy ɗin ya san ta kan daɗi. Kin san wani abu, zai kwanta ne ki sarrafa shi yadda kike so har sai ya kawo, sannan ya sallame ki. Har muka yi muka gama bai ce min komai ba, sai bayan ya gama shan daɗinsa ya ce min na samo masa yarinya virgin mara tsoro, yana son yarinyar da za su yi auren mutu'a da ita zuwa lokacin da zai bar Najeriya. Na yi masa tayin kaina, ya ce a'a, yana son virgin ne. Ajiyar zuciya Batul ta ce, "Shi auren mutu'a ba haramun ba ne a addini?" Numfashi ta sauke ta ce, "To abun ne da yawa, kin san kowa da mazhabarsa. Maybe a tasu ba haramun ba ne, amma fa guy ɗin ya gama haɗuwa Batul, da zai karɓe ni wallahi zan yarda sun mom dai, ai babu yawa. Ni kuma na san kafin lokacin na zama miloniya." Numfashi Batul ta sauke ta ce, "Tunanina ya fara canzawa, Jana. Na fara jin kamar lokaci ya yi da zan yaƙi talauci da fahimci babu rabonsa a jikina. Sai dai wallahi ba na son sarayar da mutuncina. Ba na son sabo da maza, duk da kuwa suna ta kawo kansu gare ni. Idan suna kwaɗaita min kuɗi, ji nake kamar da ba da kai bori ya hau. Amma idan na tuna cewa zan yi wa Allah bayanin komai, sai jikina ya yi sanyi. Ga Yunus ya fara takurawa, wai so yake ya turo a yi magana aurenmu. Ni kuma a yanzu ba aure nake buƙata ba, na fi son na samu kuɗaɗe yadda ko zan yi aure, zan yi shi da daraja." Murmushi dai ta ce, "To me za ki burin ki ya cika ne, Batul? Ga hanya ɗoɗar kin ƙi yarda ki bi ta. Ni da ni ce ke da damar ki, wallahi da tuni na zama abar kwatance. Yanzu ke me damuwarki? Ga ki da kyau, duk abin da maza ke so kin haɗa, amma kin wani killace kanki. Sannan inda yadda take son kuɗi ba na jin za ta saka miki idanu. Ki dan Allah ƙawata ki faso gari, ni ki zo na haɗa ki da guy ɗin can, wallahi sai kin gode mu, ya haɗu fa, kuma iya bala'i na san auna antenan namiji. Shi kan ban ga tashi ba, ya killace a barsa. Na gane ya kawo ni daga yanayin rawar da jikinsa ya ɗauka. Batul, daɗi kan hakan shi aure za ku yi, amma ba aure irin naku ba, aure mai ‘yanci, za ku rayu tsayin watanni 6. Zai killace ki, ki zama sirrinsa kafin ya gama abin da ya kawo shi Najeriya, ya koma ƙasarsa. Ke kuma ki ci gaba da rayuwar zuwa lokacin kin tara manyan kuɗaɗe, sai dai ki auri wanda kike so, ku rayu yanda kike so. Batul, yanzu rayuwa plan ake mata, ki je ki yi tunani kafin safiya. In kuma ba shi ba, ga Junaid abokin Kabir ɗina, shi ma ya haɗu ga kuɗi, na san za a huta." Numfasawa ta ce, "Na fi yarda da tafiya ƙasar waje kamar yadda Hajiya Bushra ta kwaɗaita wa Inna a baya na ƙi amincewa, amma yanzu zuciyata ta aminta da hakan." Da sauri Jana ta ce, "Idan kin je can ɗin ma wannan tayin da nake miki shine za ki tarar. Har gara nan in kin ji ba za ki iya ba za ki gudu. Can kuwa babu uwa babu uwa, ba wa ba ƙani, maybe inda za a kai ki ma ba sa jin ko turanci, bare ki yi tunanin za su fahimci damuwarki. Ni kam ba na son ki sakkon bukukuwa. Ki nutsu mu zaɓa a cikin mutanen da suke kawo kansu gare ki. Batul, kuɗi su ne ƙimar ɗan adam. Idan kika saki jiki yadda kike ɗin nan ba ƙaramin capacity za ki baza ba. Please kada kanki ya kulle, na baki zuwa kwana 3 ma, saboda ni zan je Kaduna, akwai wata ƙawata da take birthday. In kuma za ki je ki shirya mu tafi, ki sai kin je ma bari ki gani." Miƙewa ta ta fita tana cewa, "Inna, don Allah ki bani aron wannan bagidajiyar ‘yar taki, za ta raka ni Kaduna biki." Zaro ido ta ce, "To yanzu ‘yar ne idan na baki aron Batula sana'ar fa?" Karkacewa ta ta zura hannu a aljihunta ta zaro 20,000 ta miƙa wa Inna ta ce, "Ki riƙe wannan, ba za mu wuce kwana 3 ba. Inna, akwai samuwa ne a tafiya, ba na son ta wuce Batul." Ƙirga kuɗin Inna ta ta fara rawa da juyi tana cewa, "Ai dole Batul ta bi ki birnin gwamna, yori ta ta shekarar nan ma gaba ɗaya ba ta kai 20,000 ɗin ba. Ke Batul, ki shirya ku tafi, wallahi ba za ki min baƙin cikin cin 20,000 ɗin nan ba." Duk da kasancewar ta mace mai son yawace yawace da son buɗe idanu, haka ta ji ta tsinci kanta da faɗuwar gaba da ta rasa dalilinta. Tana ji Jana ta ce mata, "Gobe da wuri za mu tafi Kedi, don Allah ki shirya, kar ki bari Hajiya Sumi ta jira mu." Bata jira cewar Batul ba ta fice daga gidan cike da farin ciki.
Yau ta yi nasara, insha Allahu Batul ta fita daga wannan rayuwar da take, ta dawo rayuwar 'yanci. Matuƙa take jin ciwon yadda aminiyar tata take yawo a tsumma. Duk da wannan baiwar da Ubangiji ya ajiye a jikinta take wulaƙanta kanta. A ce ta gama NCE amma har yanzu bata wuce suyar awara ba. Ta bi ta liƙe wani matalaucin yaro tana neman sake jefa kanta a wahala. Ta ce ba za ta maimaita kuskuren da Inna ta yi na auren Malam Dahir a matsayinsa na talakan da ko a gidan zama ba shi da shi ba. Amma kuma ta liƙa wa Yunus, yaron da ko sana'ar kirki babu a gidansu, shi take kallo a matsayin masoyi. Kwafa ta dama ta yi alƙawarin rusa wannan soyayyar ta ci laya ko da roƙon Allah sai ta raba ta da wannan wahalallen yaron. Da wannan ta isa gidansu Hajiya A'i, tana ɗaki a kwance. Ta jiyo sallamar ‘yar tata, ta fito da sauri tana cewa, "Murjanatu, ina nan cike da tunaninki, ko dai kasuwar ba ta yi riba ba ne?" Murmushi dai ta kwantar da kanta a kafaɗar mahaifiyar tata ta ce, "Ta yau ita ce ma ta yi rima mama, ga ba a ci ni ba ga manyan kuɗaɗe, wato mama bariki makaranta, yau na gamu da wanda ya ci uban 'yan bariki, shi ba zai ba da wutsiya ba amma zai yarda a luguguyta shi har sai ya fitar da abin da ya dame shi." Dariya mama A'i ta ce, "Can ya ƙarata, mu dai kuɗin muke so yanzu, gobe kuma ina muka kama?" Numfashi ta sauke ta ce, "Hajiya Sumi ta ce na shirya mu je Kidi, za a yi min rijista da ƙungiya, saboda in dai baka da rijista to ko a ina kallon ƙaramin ɗan bariki ake yi maka. Ni kuma mama na fi son in zan sha giya kawai na sha ta dubu." Tafawa suka yi da mahaifiyar tata ta ce, "Daɗina da ke kin yi gadon halina, yauwa ɗazu Batula ta zo neman ki." Murmushi ta ce, "Na sani, ta ari wayar Laminu mai shayi ta kira ni, mun ma haɗu, daga gobe ne dai ita ma za ta fara fasowa gari, sai dai ina tsoron gidadancinta." Taɓa baki mama ta ce, "Na rasa wannan hali na yarinyar nan, ba ta yi gadon uwarta ba. Uwarta tun tana mitsitsiya take kashe kuɗi don neman mata farin jini da kasuwar jama'a, amma ta girma tana neman yi mata asarar kuɗi da lokaci." Nan suka zauna suna yagar naman kaji suna hirarsu kamar ba uwa da ɗiya ba har da tafawa. Bayan sun gama suka kwanta bacci. Cikin dare ta ji wayarta tana ringing, ta ɗaga ganin lambar CEO kamar yadda suke cewa da shugabarsu. Ya sa ta ɗagawa ta shiga bathroom ta ce, "Hello CEO." A ɗaya ɓangaren aka ce, "Baki ce komai ba Jana, ba na son mu yi wasa da dama. Wannan guy ɗin ya tara manyan kuɗaɗe. Ke ma za ki iya faɗin wani abu game da shi. Ɗazu ya kuma kira na, na je na same shi. Ya faɗa min idan $1 million ɗin ne suka yi mana kaɗan, zai ƙara mana su zama $2 million. Shi dai kawai burinsa ya samu virgin kuma ta kasance ƙasa da 20 years, sannan baya buƙatar fara." Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Na samu da ƙyar na shawo kan ƙawata da nake baki labarin ta Batul. Na sani duk abin da yake so akwai a gare ta. Ki tura masa hoton da zan turo miki yanzu. In ta yi masa gobe zan taho da ita. Amma wani hanzari CEO. Kafin samun damar juya tunanin Batul sai an yi amfani da hikima, domin ita tana da kafiya fiye da tunaninki. Tana son kuɗi da rayuwar jin daɗi, amma ta yarda ta rayu da talauci a ƙasƙance kawai saboda kalma ɗaya tak ta mahaifinta lokacin da yake gargarar mutuwa shekara 4 baya, inda yake roƙonta duk tsanani ta kare mutuncinta na ɗiya mace. Zai ji daɗin haka ko da baya raye. CEO, Batul ta yarda mahaifiyarta ta yi gangancin auren mahaifinta da suka samar da ita a cikin talauci, amma kalmarsa ɗaya tak ta hana ta sakewa ta fantsama nema wa rayuwarta gata. So a yi hanzarin yi mata rijista da ƙungiya ta hanyar hikima, sannan a tura wa mahaifiyarta mahaukatan kuɗaɗe wanda ko ta yi nufin guduwa za ta yi mata tsawar da za ta tsaida ita. Murmushi CEO ta yi ta ce, "Ba ki da matsala, turo min hotonta, in dai kuɗi za su yi aiki to an gama. Ma'ish zai iya." Da wannan suka ajiye waya ta tura wa CEO hoton Batul sosai cike da ɗauki, ita ma ta tura wa Ma'ish da yake kwance saman kujera a falonsa da ke birnin tarayya. Abin duniya ya yi masa zafi, ya rasa inda zai sanya kansa. Waya ya ɗauka da nufin kiran amininsa Henar, sai saƙon CEO. Kamar mai jira ya karanta ya buɗe WhatsApp ɗinsa kamar yadda ta sanar da shi tare da tashi zaune ya zuba hoton da ta turo masa idanu, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Bugun da rabon da ya fuskanci irinsa tun lokacin da ya rasa Aiman, kyakkyawar yarinya wankan tarwaɗa. Sosai ya buɗe hoton ya kafa masa idanu. Bai san me yake kallo ba, amma tabbas akwai abin da yake dawowa ƙwaƙwalwarsa.
Daidai lokacin da kiran CEO ya shigo, ya ɗaga da sauri, cikin harshen Turanci ya ce, "Wannan ta me price ɗinta?" Cikin tsoro ta ce, "Ban sanya farashinta zai kasance ba, domin ita ba 'yar hannu ba ce, sabon kaya ne ranka ya daɗe. Ba ta taɓa yin wannan rayuwar ba, asali ma saboda kai aka yaudaro zuciyarta. Za ta zo Kaduna gobe, za a yi mata rijista da ƙungiya, sannan za a ba ta zoben alkawari na ƙungiya ta saka a yatsanta, wanda zai zame wa ƙungiya madogara da sanin duk wani abu da ke faruwa da ita." Limshe idanunsa ya kamar ba zai yi magana ba, can ya nisa ya ce, "Ok, waye guarantor ɗinta?" Cikin in'ina ta ce, "Ni ce." Girgiza kai ya ce, "Ina nufin next of kin nata." Fahimtar abin da yake nufi ya sa ta cewa, "Akwai mahaifiyarta a Kano, mayyar kuɗi ce, ina ganin za ta iya zama guarantor na ɗiyarta." Jinjina kai ya ce, "Ok, gobe a ran 1 na rana zan shigo Kaduna. Idan kun gama komai a kai min ita kamfani." Daga haka ya kashe wayarsa. Murmushi CEO ta yi, ita dai addu'arta Allah ya sa kamar yadda ya faɗa ya ƙara musu $1 million ɗin, su ma su faso gari su fantama a dama da su a duniya. Washe gari misalin ƙarfe 8 Jana ta ishe Batula a gida tana wankin ƙananan kayanta na ciki. Ta tsaya cak ta ce, "Au, wai ke wanki ma kika kama a wannan ƙurataccen lokacin saboda tsabar son ki ɓata mana lokaci? To wallahi ba ki isa ba, ki aje wankin nan, ki zo mu tafi, Hajiya Sumi tana can tana jiran mu." Bata kula ta ba sai da ta fara shanye kayan sannan ta dube ta ta ce, "Yanzu idan ban wanke kayan ba, waɗanne zan ringa canzawa bayan kin ce kwana 3 za mu yi?" Harara ta watsa mata ta ce, "Waɗannan tsummo karan bireziyan naki wallahi ko taron sukul ba za ki raka ni da su ba. Bare uwa duniya, ni dalla ki shirya ga kaya na taho miki da su. Ki zo mu tafi, wannan arzikin insha Allahu sai mun ci shi." Bata gane mai take nufi ba kuma bata tambaya ba, ta shiga ɗaki ta bi ta ta fito mata da kayan ta sanya. Doguwar riga ce ash color da ke gashinta a tsefe yake, da ke yana da tsayi sosai da cika ribbon. Kawai Jana ta sa ta kama mata shi, ta yi mata rolling, ta ɗauko takalmi ash da jaka ita ma kalar kayan ta bata. Ta saka, ta yi kyau sosai abinka da kyakkyawar dama. Rashin mahaɗi ne kawai ya ɓoye kyan. Fitowa suka yi, inda da ke shigowa ta kalli ɗiyar ta ta ce, "Tubarakallah, masha Allah. Kin ga yadda kika kyau kuwa? Haba Batula. Haka nake son ganin ki ke ma kina takawa ɗaiɗai. Wayyo ni Allah ya sa ki kasuwa a fitar nan." Dariya Jana ta ce, "Amin inna, Allah ya sa kar ta bani kunya." Da wannan suka fice tana ta kwarara musu addu'a. Kai tsaye UDB Road suka nufa don sau ya sauke su a harabar wata babbar plaza. Suka fito suka shiga wani shagon kayan mata. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ya yi musu iso gurin shugabar shagon. Ta fito cikin shirinta na tafiya. Tana ɗagowa suka haɗa idanu da matar da ta she awarta jiya ta one five. Ita ma cike da mamaki ta ce, "Kamar na so na gane ki." Ƙasa ta yi da kanta cike da girmamawa ta ce, "Haka ne, jiya kin sai awara a gurina har kika bar min canjin 500." Jinjina kai ta ce, "No wonder mai awara haka kika haɗu, amma kika tsaya suya awara rana tana neman nakasa kayan kuɗi. Gaskiya na yi miki murnar fitowa daga duhu ki dawo haske, yanzu tasawirar rayuwarki za ta canza. Ku yi ku zo mu tafi." Fita suka yi, Jana da Sumi suna gaban mota, Batul na baya. Suna tafi Jana da Sumi suna ta hirarsu, ita kuma zuciyarta ta tafi tunanin maganganun na Sumi. Da haka har suka je Kaduna suka shiga unguwar Malali. Wani babban gida suka yi hon, mai guard ya zo ya buɗe musu, suka yi parking, suna fitowa suka nufi wata ƙofa. Suka yi knocking aka ba su izinin shiga. Suka buɗe suka shiga. Wasu matasan 'yan mata ne zaune a falon, kowace tana harkar gabanta. Suna shigowa wata kyakkyawar farar mata mai ƙarancin tsayi tana fitowa sanye da wani tsadaddan leshi, bata tsaya amsa gaisuwar 'yan matan ba. Ta yi gaba tana cewa, "Samira, ba mu da lokaci, mu je a yi a gama, in ya so sai mu dawo." Tana magana idanunta a kan Batula da duk take a tsarge da kallon da ta ga kowa yana yi mata. Fita suka yi suka shiga wata arniyar mota CEO ta ja suka fice a guje. Wani sihirtaccen sanyi da ƙamshi na ratsa zuciyar Batul. Imaninta na ƙara zagonyewa zuwa yanzu tambayoyinta da yawa sai dai ta kasa samun damar furtawa har sai da CEO ta ce mata, "Me sunan baƙuwar ne?" Kallonta Jana ta ce, "Fatima Tahir, but muna kiranta da Batula." Ajiyar zuciya ta ce, "Ina taya ki murnar shigowa duniyar yaƙi da talauci da samun ‘yanci da dama da kuma baza capacity. Batula, rayuwar nan da kike gani, wa ka sani wa ya san ka ce.
Sannan kyawawan 'yan mata sun daina jahiltar kansu, suna ɓoye kansu, ƙarshe su ƙare a dakau da safau. Ki yi amfani da damar da take shirin faɗawa hannunki, ki mori ƙuruciyarki, duniya lamma-lamma ce, ki dama damarki kafin ki rasa ta. Kin ga mu duk muna aiki, kin je shagon su ne kin ga girman shi, ni kuma ma'aikaciyar lafiya ce. Ita kuwa ƙawarki tana koyarwa sannan tana online business. But dukkanmu ba waɗannan sana'o'in muka dogara ba. Muna da wata sana'a ta sirri wacce ke ma muke yi miki sha'awar farawa daga yanzu. Idan kika amince da shigowa cikinmu, za mu sama miki aiki mai kyau da kwalinki na NCE. Idan kina buƙatar ƙarin karatu, za mu ɗauki nauyinki. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda taku Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ya kasance baƙi ne a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.